Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan shafi na mai albarka na Hausa News. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Yau labarin da za mu kawo muku shi ne yadda 'yan bindiga suka kashe mutum 51 a jihar Kaduna. To, wasu 'yan bindiga da ake zargin sun kai wani mummunan hari a ƙauyuka huɗu da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda suka kashe aƙalla mutum 51 yayin da suka raunata wasu da dama a cikin ƙauyukan. Ƙauyukan da aka kai harin sun haɗa da Kerawa, Zariyawa da Marina, duk a cikin garin Kerawa. Maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Lahadi, bayan jama'ar garin sun dawo daga sallar asubahi. Aminiya ta samu rahoton cewa a kowane gidaje da dama, sannan 'yan bindigan suka kwashe kayan abincin mutane da suka raunata. Ma'ana, bayan sun raunata su, suka zama ɓarayi daga cikinsu, suka ɗebe musu kayayyakinsu da kayan abincinsu da kayan ayyukansu. Kansilan mazaɓar Kerawa, Malam Ɗayyabu Kerawa, ya tabbatar da aukuwar harin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, ASP Muhammad Jidebe, ya ce jami'an 'yan sandan sun sami rahoton kaiwa harin kuma sun tuntuɓi babban jami'in ofishin ƙaramar hukuma don yin bincike mai tsanani akan wannan al'amari da ya auku. ASP Muhammad ya ƙara da cewa da farko sun fara samun rahotannin kashe mutum 37 a ranar Lahadi, amma daga bisani adadin ya ƙaru, domin sun samu cewa an kai mutum 37 ne da safiya. Zuwa can da safiya ta buɗe, sai aka ce ai jama'a sun ƙaru. To, yan uwa musulmi, ko na ce shugabannin na Najeriya, ya kamata mu saka wannan abun ya zame mana darasi, kuma da ɗaukar mataki akan wannan abubuwan da ke faruwa nan jihar namu na Arewa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da ma labarukan duniya da gida da ƙasar Afirka da duniya baki ɗaya idan mun ɗora. Sannan ku danna alamar like idan kun ji daɗin wannan labari namu mai tarin albarka. Kada ku manta, Hausa News muke muku.